To, assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki. Fatima Mai Zogale ta zage ni, ta ce wawa, wawa, wawa. Kuma wannan account din nata ne, saboda na san account nata. Ba don komai ta haka ba, saboda ta kare mutuncin wannan mutumin da yake yaudaran kasa, wanda yake cin amanan kasa, wanda ake hada baki da shi ake zagin kasa, ake cin mutuncin kasa, wanda kowa ya san cewa in dai talakan Najeriya ne mai kishin kasa, ba don ya ɗauko ki daga inda kike ba. Mun san tarihin ki ba. In nace zan faɗi tarihin ki yanzu haka, ke kanki sai kin ce da kin sani ma baki faɗa min wawa ba. A andi ko mi ɗin yaccama na san me kike ji, kuma kin san me nake faɗa. Saboda haka zan rufa miki asiri, kuma wannan zagin da kika yi min na yafe miki. Allah kuma ya yafe mana gabaki ɗaya, saboda shi dan adam a koda yaushe ajizi ne. Ba maki kin yi wannan zagin a bisa kuskure, na yafe miki ba don komai ba, saboda ɗan uwantaka, mu musulmai ne tsakanin da ke. So bai kamata hakan ya kasance ba, kuma ke mace ce, ba za mu yi zage-zage da ke ba, kuma ba na ma zagi, saboda ba koya min tarbiyyar zagi ba. Allah ya gafarta mana.
Wai wani banza tsinanne wanda Allah ya tsine, wai kiwon awaki, wai almubazzaranci ne. Kiwon awaki wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwon. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kan magani wanda akuya take da shi a jikinta. Naman akuya yana warkar da cutuka kala-kala. Malamanmu suna nan. Yau mun zazzagaya muna ta ba da irin wannan ƙananan tallafi, saboda mun yarda shine hanya mafi sauƙi wajen bunƙasa tattalin arzikin mata a wannan jihar tamu. Kowace mata tana samun akuya biyu da ɗan taure ɗaya. A baya an yi, akwai inda a Jigawa ni na gani a social media, zan so a yada.
Allah saka ma da alheri, godiya.
Mace ɗaya da tsohon gwamnati ya taɓa bawa irin wannan tallafi, akuya biyu, wai so ɗaya. Yau tana magana tana da su bila adadi. Kuma a yau a Jigawa ita take ba wa ma'aikatan gwamnati rance kafin wata a biya su da awaki guda uku. Ita take biya wa 'ya'yanta har da jikoki take makarantu. Ita take ci da gidan duka wanda yake.
Idan mutane sun karɓa a jika, mutane suka je suka ruɗe saboda ko talauci ko wani abu, aka baka naira dubu kaza ranar zaɓe ka zaɓa, wata shekara hudun kuma wani shekara huɗu nan ta zo, waɗannan mutane Allah kaɗai ya san irin wulakanci da za su yi. Saboda haka dole sai an yi hattara, kar garin atamfa, taliya, wasu ma har da fafan abinci, ƙarewa ma ta tsiya har da ma magi. Wa ce sai nan sai ka sha magi? Kai ma ne sai ka sha magi? Ka haƙura da magin mana ran nan. Amma mutane sai ka ga ranar zaɓe sun haukace. Amma alhamdulillahi, jama'ar jihar Kano sun zama zakaran gwajin dafi. A nan ne a Kano ake da wata tafiya, mu mu ce masu kuɗi ba ne, mutane ma sun san ba masu kuɗin ba ne, irin wa nasu wanda za su suna ba da biliyan biliyan, amma kuma da sun san kuɗin haram ne, kuɗin sata ne. Dukkaninsu da yawa daga cikinsu duk 'ya'yan talakawa ne, kakansu da ubansu ba su da kamai. Sai ga yara suna ɗaga hammata, wai su masu arziki ne, wai su karansu ya kai tanka. Saboda haka ne gashi wasu ma zo su kasa kuɗi a gabansu, inda ka san suna sai da irin waɗannan abubuwa.
Abubuwa ne wanda suke marasa daɗi.